Da sauraron mu cikin yardar Allah a wannan lokaci muna tare da wannan baƙuwa tamu a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Hajiya Aisha Aliyu Tambuwal, Allah ya ja kwana.
Ya Ubangijin halittu mai mai da bawa
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala haula wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum al'umma na duniya gaba ɗaya. Sunana Ambassador Aishatu Aliyu Tambuwal, sarauniyar matan Hausawan Arewa ta Afirka.
Na'am. To, a ranki daɗe, daga jin wannan suna an san an yi gwagwarmaya a rayuwa. Hajjaju, akwai abubuwa da suka taso a cikin wannan lokaci wanda har kika samu gwaggwabar kujera, ko in ce gwaggwabar girmamawa a wannan jiha, ko kuma in ce a wannan ƙasa ta Najeriya. Hajjaju, me kika ganin ya jawo an miki wannan naɗi?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Shi ka san sarauta da muƙami da duk abin da ya samu bawa daga Allah ne. Wannan muƙami na sarauta da Allah ya bani na sarauniya, na danganta shi daga Allah Subhanahu wa ta'ala, shi ya bani wannan muƙami. Sannan kuma jajirtatta nake na ayyuka kala-kala. Daga farko dai zan ɗan ba da takaitaccen bayanin tarihi na.
Na'am.
An haihe ni a 1969 a garin Sokoto State, Tambuwal Local Government.
Na'am.
Daga nan an sa ni Islamiyya School, na ƙare 1979. Daga nan ni wuce primary school, I mean, bayan na ƙare Islamiyya na wuce primary school, na ƙare primary school ita 1979. Daga nan ni shiga secondary school a Kebbi State, ni ƙare 1984.
Na'am.
Daga nan kuma ni samu admission a College of Nursing and Midwifery Sokoto, ni ƙare 1987, nursing school kenan. Ni ƙare midwifery 92.
Na'am.
Daga nan kuma uwaye na suka yi mini aure.
Na'am.
Da suka yi mini aure a 1984, Allah ya azurta ni da haihuwa guda uku, yara uku da jika uku.
Masha Allah.
Daga nan kuma mai gidana, retired commissioner of police Alhaji Aliyu Kangiwa, ya bani ƙarfin baya, ya dafa mini ƙarfin gwiwa, ya bani goyon baya, ni ƙara yin wani course.
Na'am.
Na je Usman Danfodiyo University Sokoto, ni ƙara samun wani ilimi na National Diploma of Public Administration.
Na'am.
Ni ƙare 1988 ne ko? Ok. Daga nan kuma ya ƙara bani ƙarfin gwiwa shi uban ɗiyana Alhaji Aliyu Kangiwa, ni ƙara koma makaranta, ni yo digiri a National Open University of Nigeria Sokoto State, muka graduate a Lagos.
Na'am.
Abinda na karanta Bachelor of Nursing Science.
Na'am.
Daga nan kuma lokacin da ina aiki, ina aikin union. I am a unionist.
Na'am.
Tun ga nan asibiti da na fara aiki, an zaɓe ni na zama memba ta National Association of Nigerian Nurses and Midwifery, kenan ƙungiya ta ma'aikatan lafiya.
Na'am.
Tun daga nan na fara a asibiti, na yi treasurer, na yi financial secretary. Daga nan kuma muna da babbar ƙungiya a jiha wadda ake ce ma Majalisar Ƙwadago, Nigerian Labour Congress.
Na'am.
Daga nan wurin aiki na sai Allah ya kawo ɓangaren mata a gehen Majalisar Ƙwadago, that is Nigerian Labour Congress.
Na'am.
Sai union ɗina suka tura ni a can Nigerian Labour Congress, na ni takarar sakatare ta gehen mata ta NLC, kuma na samu ni shekara 4.
Na'am. Na'am.
Daga nan kuma wannan tenuwa ta ƙare, sai aka zo kuma aka ce za a koma ɗauka shugaba, chairperson kenan.
Na'am.
Ni koma kuma ni takara ta chairperson, kuma ni samu.
Na'am.
A taƙaice na aiki a Nigerian Labour Congress shekara 8.
Masha Allah.
Mun yi gwagwarmaya ta yaƙin ƙwato haƙƙin mata.
Na'am.
Sannan na je kwas kala-kala, na je Dubai, na je South Africa, na je national, na je international.
Masha Allah.
Local level ma ba ko magana. Mun yi yaƙi sosai na gwagwarmaya Ya za a yi a kwato a hakkin mata, ya za a yi a sa mata cikin siyasa, ya za a yi a sa mata su samu dogaro da kansu na ayyuka kala-kala wanda za shi amfani su, koya ma mata sana'a, koya ma mata noma, sa su cikin siyasa, sannan hakkokinsu da sauransu. Duk mun yi wannan gwagwarmaya. Daga nan kuma na hurce, daga nan kuma na yi course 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 kala-kala na workshop. Na yi workshop na gehen lafiya, na ilimi, education kenan, na zaman lafiya tsakanin musulmi da kiristoci. Shi ma ina leader wurin, muna ba da faɗakarwa na cewa a samu zaman lafiya tsakanin musulmi da kiristoci.
Masha Allah. To masha Allah.
Sannan kuma baya daga haka nan kuma na yi jagorancin ƙungiyoyi na addinin musulunci. Akwai inda muke da ƙungiya ta addinin musulunci, muna zuwa muna tallafa ma masallatai da makarantun addinin musulunci da marayu da makahi da gajiyayyu, duka dai wani wanda an kasan.